الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجاء لنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، صلوات ربي والسلام على الذي بالحق جاء إلى العباد رسولا ورحمة للعالمين إذا تدوا قد فضلت أخلاقه تبديلا. صلوا عليه فذاك أمر إلهكم يعطي لمن سل الصواب جزيلا. أما بعد ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 13 ga watan Rajab, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda shi ya dace da lissafin kwamitin mai alfarma sarkin musulmi, wanda shi ne 3 ga watan 1, watan Januwari kenan, shekara 2026, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Ilamus Sa'iri bi Ahammil Kaba'iri daga wannan masallaci Masjidul Madina a wannan layi na Turokulos a wannan unguwa ta ainihin wato Sarki. Kwana biyu ba mai karatu ba sakamakon rashin zama. Saboda haka ga wanda suke riƙe da littafi a hannunsu, wannan shine majalisi na 10 ne. Ina Malam Bakar yake da? Eh? Eh? Wancan littafin ba shi nake amfani da shi ba. Abin rajamin bilgaibi ne. Makata ta Malam Idris ya ce abin naku canke-canke ne. Eh? To bari eh Malam Bakar ya zo ya faɗa mana. A wannan littafin ba shi na saba amfani da shi ba, ɗayan ban gan shi ba da wanda nake rubuta ko. Amma dai za mu tashi tarkus zakati ne, barin zakka, shafi na 16. Tarkus zakati, barin zakka. Kalman zakka tana da ma'ana a yare na Larabci, sannan kuma tana da ma'anoni cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma tana da ma'ana da malaman shari'ar musulunci suke ba ita kalman ainihin wato zakka ɗin. Saboda haka lafazin zakka a ƙur'ani yana zuwa da ma'anoni da ainihin wato dama. Amma a dunkule, zakka a lugar Larabci abin da take nufi shine tsarkake abu, abin da ake nufi kenan. Amma a yaren shari'ar musulunci abin da ake nufi, imma dukiya wacce ta tara tsabar kuɗi ko amfanin gona ko kaza ko kaza, ya kai wani gwargwado, sai ya zamanto akwai abin da za a jarrabi ɗan adam da shi, a ce akwai haƙƙin Allah a ciki, sannan akwai haƙƙi nashi, ya cire adadi kaza ya bayar. To shine malin ya ce wal maqsudu, abin da ake nufi, tarkuha bil kulliya, barin ba da zakkar gabaki ɗaya, tahawunan, saboda wulaƙantarwa, aw ta'khiruha ba'da wujubiha, ko kuma mutum ya jinkirta zakkar bayan lokacin wajibinta ya ainihin wato yi, li ghairi uzrin shar'iyyin, ba tare da wani uzuri na shari'a ba. Lokacin zakka yayi, mutum ya kamata ya cire ya bayar, ya ƙi fitar da zakkar ya bayar. Abdullahi dan Abbas ya ce abu guda uku in kai ɗaya, Allah bai da buƙatar ka yi ɗaya, sai ka haɗa ka yi ɗaya. Duk mutumin da yake da ya ce zai bi Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, to biyayyar da zai wa Allah, Allah ma baya so sai ran da ya yadda zai dawo ya bi manzon Allah. Kadalika Allah madaukakin sarki ya ce, saboda Allah ya ce man yuti'ir rasula, duk mutumin da ibi manzon Allah, faqad ata Allah, to wannan mutumin Allah subhanahu wa ta'ala ya bi. Sannan na biyu, idan ka ce za ka gode ma Allah ba za ka gode ma iyayenka ba, to godiyar da za ka yi ma Allah bai su sai ran da ka yadda za ka gode wa iyayen. Saboda Allah ya ce anushkur li, Ka gode man, sannan waliwalidayka, kuma ka gode ma iyayenka. Sana abu na uku, ku sani cewa duk wanda Allah ya bashi arzikin da zai yi zakka ya riƙi ya ƙi, na rantsi da girman Allah, duk sallar da zai wala ba za ta mai amfani ba sai ran da ya yadda zai cire haƙƙin Allah na zakka ya bayar, sannan wannan sallar za ta mai amfani. Da yawan mutane ba su baka ilimi ko ya baka mulki. A tsarin duniya Allah bai sa cewa kowa sai ya zama mai ilimi ba. Haka Allah bai sa kowa sai ya zama mai mulki ba, mai muƙami. Haka Allah bai sanya kowa sai ya zama mai kuɗi ba, sai ya zaɓi wasu daga cikin bayi a babin imtihani da jarrabawa, sai ya musu falala da wannan matsayi, sai a jarrabe su ba don kafi kowa ba. Shi yasa kullum nake cewa gara jarrabawar Allah subhanahu wata'ala ya baka, wani ya zo ka ɗauka ka bashi, da jarrabawan kai a hana ka a sa maka buƙata sai ka tafi gurin wani. Kuma a rayuwar nan mun sha gani, baina ashiyatin wa duhaha, tsakanin safi zuwa yamma, mutum nawa ne ka sani da yana da damar da yana zuwa gurin shi a karɓa ko ya bayar ya ƙi, Allah ya ƙwace damar, sannan kuma a sa mai tsananin buƙatar da shi ma yanzu sai ya tashi ya tafi wajen wani. Ba za su ƙirgu ba, ba za su ƙirgu ba. To in ka riga ka fahimci wannan, da ka gane wannan, to duk irin matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya maka a rayuwa yana cikin dalilan da zai sa ba za ka dinga raina mutane ba. Yana cikin dalilan da zai sa abin da Bahaushe ke cewa za ka dinga sara kana duban bakin gatari. Ka san ɗan adam, Allah ya ce dama kalla innal insana la yatagha. Ɗan adam yakan yi me? Yakan yi ɗagawa an ra'ahu stagna, musamman lokacin da ya ga cewa yana da wadata. To sai yanda hali wani da ya samu kuɗi ya canza unguwa, ya canza abokanai, ya canza mata, kowa ma sai ya canza, hatta magana ma sai ya canza. Da ka san shi yana magana normal, amma daga baya ba shi kawai in ka ce za ka sai an sake dawo da shi ta nan, sai a dawo sai kaga ko 'yan jaridu suka fito za a yi fira da shi saboda ya samu kuɗi, duk kalma ɗayan ya faɗa sai ya tsaya ya huta saboda ya samu kuɗi. Shi yasa Allah ya ce kalla innal insana la yatagha, dan adam yakan yi ɗagawa an ra'ahu stagna, saboda ya ga cewa yana da kuɗi. Kuma Allah madaukakin sarki duk ya ba da misalai a Ƙur'ani na masu kuɗi waɗanda suka yi kirki da yadda ta kaya, da masu kuɗin da suka yi rashin kirki da yadda ta kuma kaya daga ƙarshe. To shi yasa a nan gurin sai malam yake cewa abin da ake nufi mutum ya ƙi ba da zakka ga baki ɗaya, ko dai saboda wulaƙanci, ko ya yi jinkirin lokacin bayar da ita ba tare da uzuri na shari'a ba. Kun san musulunci yana da hanyoyi na poverty da yawa saboda ka a shiga matsala, hanyoyi na taimako, daga ciki akwai zakka. Ita kuma na daga cikin kurakuran da mutanenmu masu kuɗi ke yi a nan ƙasar, da kowa ya mai da zakkar shi sai a watan Ramadana. Wannan kuskure ne, saboda yanzu ba muna watan Rajab ba? A ƙa'ida idan ka samu kuɗi a wannan watan na Rajab, sai shekara ta zagayo kuɗin ya isa nisabi, a watan Rajab ɗin nan fa ya kamata ka fitar da zakka. Daga watan Rajab da za mu shiga ba sai Sha'aban ba. Idan wani ya samu kuɗi a Sha'aban, sai shekara ta zagayo sai isa mai lissafi nisabi, to a ƙa'ida a Sha'aban ya kamata shi kuma ya fitar tashiwa. Wanda ya samu kuɗi cikin watan Ramadana shine in shekara ta zagayo sai ya cire zakkarsa ya bayar da ita a cikin watan mai watan Ramadana. Kazalika wanda ya samu kuɗi cikin watan Shawwal, sai shekara ta kewayo, to a cikin watan Shawwal zai fitar da. To sai ka kaddara cewa, ka kaddara a watannin nan a shekara so 12, tun daga watan Almuharram, wata ɗaya na musulunci, idan a ce akwai adadi na masu kuɗin da kuɗinsu ya kai nisabi za su cire zakka su ba mutane. Dalla akwai wanda za su samu sauƙi ko ba za su samu?
Wata na gaba haka, wata na gaba haka. To sai ya zamanto da yawan masu kuɗi sai suka daina zakka sai watan wa? Sai watan Ramadana. Ba inda aka faɗi wannan karatun ba. Eh, abinda ake maganan shine wanda nisabinsa zai kama gab da watan mai Ramadana, muƙaddara cikin Sha'aban ne, wataƙila ba zai iya gama lissafin ba cikin Sha'aban ɗin, zai iya shiga mai Ramadan. To ba laifi ba ne dan ya shiga bai iya kammala lissafin ba a cikin watan Sha'aban ɗin, ya bayar da zakat cikin watan mai Ramadan. Amma wallahi ba dalili na masu kuɗi su daina yin zakka sai cikin watan Ramadana. Wannan abin da masu kuɗi suke yi ba daidai ba ne, kuskure ne. Allah subhanahu wa ta'ala dama da ya ba ɗan adam kuɗi ya ce latubulawunna, wallahi sai na jarraba ku, fi amwalikum wa anfusikum, a dukiyarku da kuma rayukanku. Yana cikin nau'i na jarrabawa da Allah subhanahu wa ta'ala zai maka in ya baka kuɗi, yana iya jarraba ka da hasara iri-iri ta hanyar kuɗin, ɗaya kenan. Sannan yana iya jarraba ka dama ka sha wahala ka tara kuɗi, sai lokaci yayi sai a ce to yanzu ana so ka ɗibi wannan kuɗin, wane da yana zaune shi bai komai ba, kai ka ɗauka ka je ka bashi. To kuma ka san ɗan adam da kuɗi, shi yasa ko ga saboda ɗan adam yadda yake da kuɗi, matsalar da ta shafi gado a Ƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala da kansa ya ɗauki nauyin ga yadda za a raba kuɗin dan kar a dinga rigima. To yanzu wasu zaka ga zakkarsu inda za su fitar ta kuɗi billions of naira za su dinga fitarwa. Kuma wallahi za ka samu mutane, kai na rantse maka da Allah, mafi yawanci ma ba ma zakka suke ba, samma mutane suke. Wani in aka zauna aka yi lissafi ya ga biliyoyin kuɗin da zai fitar, sai ci ya fasa, a siyo mai tirelar shinkafa da gero da siga, shikenan. Kai kuma kana zaune gida, ya ibadiyar ladina amanu, an ce maka ga buhun shinkafa biyar, ga buhun suga ɗaya, ga buhun gero ɗaya, ga wata 100,000 an haɗo da ita, sai kai ta addu'a Allah saka da alheri. Alhalin asalin abin da ya kamata a ce an baka, inda an baka jagijewa za ka yi. Amma ɗan adam saboda baƙin ciki wani yana gani, ko kuma inda ba masallaci ake buƙata ba, wani saboda mugunta sai ya zo ya ɗauko kuɗin zakkan mutane da ya kamata ya bayar, sai ya zo ya gina musu masallaci a gurin. Kuma akwai lokutan da fa gara gina masallaci da gina masallaci fa. Gara me? Gina masallaci da gina masallaci. Eh, haka ake. So wannan yana daga ciki. To kuma galibi tsoron mutane da yasa zaka ga su tara kuɗi su yin aikin Allah da shi a ɗayan biyu. Kuma wannan shine tunanin mafi yawancinmu yanzu. Eh, ko dai mutum yana jin tsoron ran da ya bar duniya kar ya bar 'ya'yansa cikin matsala, ko yana jin tsoron ya bar duniya kar ya bar matansa cikin matsala. Wayannan su ne galibin tunanin mutane da tsoro mutum kada ya tafi. Ku duba ku gani fa, ina rantse muku da Allah, inda za ku ɗauki masu kuɗin da ke kowace jiha ka kasa su 90 cikin ɗarinsu, wallahi ba gado aka bin musu ba suka yi arziki. Allah ne kawai ke ganin dama. Galibi ma wasu sai ka jingina su zuwa ga ƙauyoyin da suka fito. In dan boko ne wane wane, sai ka ji an jingina su zuwa ga ƙauyen shi. In mai kuɗi ne wane wane, sai ka ji an jingina su zuwa ga ƙauyen shi. To amma kuma Allah ya musu arziki. Bal ma hasali yaran da suke mutuwa a bar musu dukiyar gado ba su san yadda aka yi aka tara ta ba. Ka je ka bincika ka gani, dukiyar bata cika albarka ba. A nan wani layi daga cikin layukan nan, ba zan faɗa ba, wata babban matan mutum ta zo ta sai gida, kai da kai muka shi. Da ta zo ta sai gida a layin, sai ta ce bari ta shiga left and right ta duba makotan gidajen. Wallahi da ta shiga ta fito ta dawo, da ta zo ta zauna kuka ta yi, saboda ta shiga gidajen a waje, gidajen galibi masu gidajen sun mutu, an bar iyalan gidan. Maintenance ɗin gidan, na rantse da Allah, bayan masu gidajen sun bar duniya an kasa yi, an kasa yi. Saboda haka mutane suna jin tsoro na ba gaira ba dalili, ba gaira ba dalili.
To shi yasa zaka ga da zaran wannan tsoron ya kama ka, to ka ƙi yin abin da ya dace, da na sani na farko da zaka fari shine ranar mutuwa. Shi yasa kaga Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar, ku bayar daga abin da muka azarta ku da shi. Saboda me? Allah ya ce min qabli an yati yawmun la bai'un fikum min qabli an ya'ti ahadakumul maut. Saboda kan mutuwa ta zo ma ɗayan ku, fa yaqula, a lokacin sai ya ce rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, Allah ina ma kai mun jinkiri zuwa lokacin da za a yi, ila ajalin qaribin, zuwa lokaci dan kaɗan, fa asaddaqa, Allah zan yi sadaka, wa akun minas salihin, sai in kasance daga cikin mutanen kirki. Kaga lokacin da kake cewa ai maka jinkiri kai sadaka ka kasance daga cikin mutanen kirki, kai da kanka a lokacin wannan damar da aka baka da baka yi amfani da ita ba, ka yadda cewa baka daga cikin mutanen kirki. Shi yasa nake faɗa nake cewa so da yawa zaka ga samu a unguwanni da dama matsaloli da ake fama da su, hatta abin da ya shafi matsalar insecurity, abubuwa su zo su lalace daga baya, yana da alaƙa da irin damammakin da Allah subhanahu wata'ala ya ara wasu a unguwa su amfani da damar suka ƙi. Sai ga mutum yana da dama a layi, Allah ya bashi arziki, amma ba za ka taɓa samun waye taɓa taimakawa ba. A gaban shi wancan zai mutu ya bar matar shi, a bar 'ya'yan da matar su wulaƙanta, wancan ma kuma yana da damar da abin da zai. Sai yara sun zama matsala a unguwa, sun zama abin da suka zama, sai kaga an kira taro, an ce za a zo taron 'yan iska, 'yan iska sun hana unguwa zaman lafiya. Sai kaga kuma ya ji ya bazo malin malin, ya zo har da shi an zauna ana mitin wai za a yi maganin 'yan iska a layi, alhali shi ma yana daga cikin 'yan iskan da suka ba da gudunmawa layi ya lalace, yana daga ciki. To nadama tun daga ran da mutum zai mutu ita ce nadama ta farko. Sannan nadama ta biyu da mutum zai yi, wallahi ita ce gobe alkiyama, wacce tafi wannan. Allah madaukakin sarki ya faɗa a suratul ma'arij yadda abubuwa za su zama ainihin wato gobe alkiyama. Lokacin da yayi magana akan alkiyama, sai da ya ba annabi haƙuri, ya ce fasbir sabaran jamila, ka yi haƙuri, haƙuri mai kyau. In ka faɗa mutane sun gane suka ƙi yadda, to ba tsaya za ka yi a ta rigima da su ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce innahum yarawnahu ba'ida, mutanen nan suna da ƙudurin cewa alƙiyaman nan suna ganin ba za ta zo ba, amma Allah ya ce wa narahu qariba, mu kuma mun san cewa alƙiyaman nan ta kusa. Sai aka faɗa musu yadda take. Sai Allah ya ce yawma takunu as-sama'u kalmuhl, ranar da sama za ta zama kamar narkakkiyar azurfa, wa takunu al-jibalu kal'ihin, ranar da duwatsu za su zamanto kamar auduga wanda aka cire 'ya'yan da ke ciki. To da zaran kaga sama ta samu wannan canjin, duwatsu sun samu wannan canjin, Allah sai ya ce ranar wala yasalu hamimun hamima, ranar da aboki ba zai taɓa tambayar aboki ba. Kuma Allah ya ce yubassarunahum, za a nuna musu juna. Yawaddul mujrimu, mujrimi mai kunnen kashi sai yayi gurin law yaftadi min azab yawmi idin bi bani. Ba nan duniya an ce ka bayar da wani abu ba, ka ce kai ‘ya'yanka kake so sai ka tarawa da matanka bayan ba ka kasu shiga matsala. To a ranar Allah Maɗaukakin sarki ya ce yawaddul mujrimu, mujrimi mai kunnen ƙashi wanda aka yi ta kiran shi cewa ya ɗauko dukiyarsa ya amfani da ita wajen taimaka ma addinin Allah da jama'a, ya ƙi. Wallahi sai ya yi guri, ina ma inda za a yadda da musanya, ya kawo ɗan da ya tara dukiyar saboda shi, a danna ɗan wuta shi ya wuce. Za a ce ba za a karɓa ba. Wa sahibatihi wa akhihi, in an ce ba za a karɓi ɗan ba, to matar da ya tara dukiyar saboda ita zai yi burin ina ma da za a karɓi musanyar matan ita a danna ta wuta shi ya tsallake, kai har da ɗan uwansa a haɗa da matar da ɗan uwansa in yana da shi. In aka ce ba za a karɓa ba, Allah zai ce wa fasilatihi allati tuwihi, kai ba wannan fa, a ranar duk dangin da ke da alaƙa da kai, dangin ka kakaf, inda za a karɓi musanya a ce a danna su ta kai ka tsere, wallahi mutum zai. In ba a karɓi wannan ba, Allah ya ce kai wa man fil ardi jami'an summa yunji, kai ba wai Wannan ba a lokacin mutum ya yadda duniya da abin da ke cikinta in mallakar ta ne, ya yadda zai miƙa dan ya tsallake. Allah zai ce ina kalla inna halawa. A abin da zai jira ka yanzu wutar laza ce, nazza'atan lishawa, wuta ce wacce take tale fatar ɗan adam. Nazza'atan lishawa ta da uman adabara wa tawalla, tana juyan mutumin da ya juya baya, wa jama'a fa'au'a, ya tara kuɗi, kullun lissafi yake, kullun tunaninsa yana da akawun kaza a banki kaza, yana da akawun kaza, yana da akawun kaza, yana da shi a ƙasar waje, yana da shi a sai kawai tunaninsa kullun ya za a yi kuɗin ya ci gaba da taruwa. Shine wa jama'a fa'au'a. Kawai kullum ba shi ba ne tunanin mutane, wa jama'a fa'au'a, ya za a yi a tara, ya za a yi ta lissafi kullum. Eh, akwai wanda ɗabi'arsu shi in fa kuɗi ya shiga hannunsu, to fitar kaya a hannunsu fa ba ƙaramin aiki ba ne ba. Wa jama'a fa'au'a, a tara a yi ta lissafi. Allah sai ya ce innal insana khuliqa halu'a. Dama an halicci ɗan adam yana da tsananin kwaɗayi, shine idza massahu sharru jazu'a, in ya shiga matsala kowa ya sani, amma wa idza massahu alkhairu, in alheri ya samu shikenan. In ku kalla ku gani, da abinci yayi tsada kowa kuka yake, amma yanzu da abinci ya sauƙi baka jin mutane na gode ma Allah akan ni'imar cewa abinci yayi mai ya sauka, saboda ɗabi'ar ɗan adam ce. Allah sai ya ce illal musalli, sai masu wa sallah. Ya faɗi kaga sifa ta farko, alladhina hum ala salatihim da'imun. Abu na gaba da Allah madaukakin sarki ya faɗa sai ya ce walladhina fi amwalihim, kaga wanda yake a cikin dukiyarsu akwai haƙƙi wanda yake sananne. Sannan ya ce lisa'il wal mahrum, akwai wanda in lokacin zakka zai iya zuwa ya tambaye ka, ya ce wa da eh. Kaga yanzu in yadda na ji wani ɗan ƙalaƙatu yana cewa wai ka ji haɗa fitina, wai mutum yana da kuɗi, wai ka ya haƙƙin wasu ne. Da gaske ne mana. In kuma kana ganin ba haƙƙin wasu, to abin da Allah ya ce a bayan na haƙƙi ka riƙe, kakka bayan a je lahira ka ga yadda za a yi. Allah ne ya ce wa fi amwalikum haqqul lis-sa'ili wal mahrum, nan ya ce walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, a cikin dukiyarsu akwai haƙƙi sananne lis-sa'ili, ga wanda zai zo ya tambaya. Lokaci yayi, shekara ta zagayo, ya san lokacin zakka yi, ba laifi ba ne mutum ya bullo ya ce alhaji wani, eh to na san fa lokaci yayi, da Allah maganan zakkan nan fa ka amanta da mu, kuma ka san na riga na sa a budget, ina da hidima kaza da zan yi, da hidima kaza da hidima kaza. Kakka ɗuɗɗura zagi ka ce dan ubanka tunda kuɗin kai ka neman min kaza ka, a'a, kakka yi haka. Tunda dai kana bayarwa, ya san kana bayarwa, lokaci yayi ya zo, kawai ka ce Allah ya nuna mana lokacin, shikenan. Kai ka gode ma Allah da ya baka abin da zaka bayar. Shi yasa Allah ya ce wa fi amwalihim haqqul lis-sa'ili wal mahrum. Akwai wanda zai kame, ba zai tambaye ka ba, amma kana ganin yanayinsa, ba sai an faɗa maka ba cewa wannan yana da buƙata, lokaci yayi. Wannan shine abin da mutane ba su iya ainihin wato ganewa ba. To shine qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki sai ya ce wailul lil mushriki, kalmar azaba ta tabbata ga mushriki, alladhina la yu'tuna zakata, su ne waɗanda ba sa ba da zakka. Malamai sun yi magana a wannan ayar, me ake nufi da waɗanda ba sa ba da zakka? Saboda sura ce suratul Fussilat, wasu suka ce su a'a, ana nufin zakatun nafsi, saboda sura ce da take Makkiya. Allah madaukakin sarki ya yi magana akan wannan. Wasu suka ce a zakka dai duk da sura ce Makkiya, to an saukar da ita a Makka ne don ya zaman tushen fida cewa in an je Madina maganan zakka za ta taso. Malam ya ce sammahumul mushrikina, Allah ya kira su mushrikai, wa qad tawa'adahum bil azabi, kuma Allah madaukakin sarki ya masa alƙawari da kyacewa da azaba. Allah madaukakin sarki yake cewa alladhina yabkhaluna wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, kada wa'inda suke ruwa su yi tsammani, bima atahum Allahu min fadlihi, da abin da muka ba su na falala, huwa khairan lahum, yin wannan ruwan su ɗauka cewa alkhairi ne. Allah ya ce bal huwa sharrun lahum, wallahi sharri ne, saboda sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyamah, wallahi da sannu sai an musu lalas da.
Abin da suka yi ruwa da shi gobe alkiyama. Sannan sai Allah ya ce walillahi mirasus samawati wal ardi, gadan sama da na ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah subhanahu wata'ala ne. Shi yasa akwai alwarisun da la mawrusa lahu, mai gadan da ba wanda zai gaje shi. Ba dai duniya ma? Shi yasa ai yana daga cikin abin da Allah zai wa mutane, zai bari sai sun gama gyara ta, sannan daga ƙarshe ya rusa ta, yace kowa ya tashi. Yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin surat Yunus lokacin da yake faɗa cewa idza adaqana an-nasa rahmatan min ba'di darra masatu idza lahum makarun fi ayatina. In muka ba mutane ni'ima bayan tsanani da suka shiga, idza lahum makarun fi ayatina, wasu sai kaga tunaninsu shine bari su dawo su kulla makirci ga addini, ga masu addini. Allah sai ya ce qulillahu asra'u makara inna rusulana yaktubuna ma tamkuru. Allah madaukakin sarki ya fi kowa gaggawan mai da martani sanda aka shirya makirci don a cuci addini. Sannan duk inda za a zauna a yi mitin a kulla wani abu, a ji duk kuma yadda za a sa security, to akwai kuma wasu masu security, saboda wa inna alaikum lahafizina suna nan, ba wanda ya isa ya hana su shiga su ɗauki attendance. Sannan duk inda za a haɗu, adadin yawan ku su kuma sunnin ku. Shi yasa Allah ya ce inna rusulana yaktubuna ma tamkuru. Inda za a zauna a yi makircin sai an gama, shi kuma akwai mala'ikun da ya ɗauko su ɗauki attendance da me aka tattauna a gurin, su naɗa fayil ɗin. Shi yasa sai ya ce ta huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri hatta idza kuntum fil fulki وجرينا بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءت ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم. الله سيتي دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. الله سيتي يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. Da ya gama sai ya ce musu to inna ma masalul hayatid dunya, misalin rayuwar duniya, kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne Allah ke saukar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard, idan ruwa ya sauka daga sama, ƙasa ta karɓa ta fitar da tsiri, ya cakuɗa da tsirin ƙasa. Allah ya ce tsirin da ƙasa take fitarwa mimma ya akulun nasu wal an'am, akwai wanda mutane ke ci, akwai wanda dabbobi suke ci. Sai ya ce hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har sai idan ƙasa ta riƙe kwalliyarta, wa zayyana taqawatu, wa banna ahluha annahum qadiruna alaiha, mutanen da ke kanta su ɗauka suna da iko a kanta. Shikenan. Abubuwa ne tashbihu tamthili, Allah ya ɗauko abubuwa da yawa ya kamanta su da abubuwa da yawa. In kana so ka gane haka, ka bari sai damuna ta yi, sanda ruwan sama ya sauka, aka yi shuka, ta taso tana ɗanyarta, tana yabanyarta, damuna ta yi kyau. In ka koma gona ka kalle ta, gonar ta yi koriya shar. Da lokacin akhadatil ardu zukhrufuha wa zayyana, da ka ga ta ƙawatu. Kai da kanka mai gonan, in ka kalli gonan, za ka ga gonar tana baka sha'awa. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara. Dare na zuwa ya wuce, shikenan. Allah sai ya ce faja'alnaha hasidan, sai mu sanya gonar girbabbiya, ka allam ta gana bil amsi, kamar bata taba amfanar da komai ba jiya. Yanzu ba muna rani ba yanzu? Ka je ka gani wata gonar yanzu an yi shuka an girbi, na rantsi da Allah zaka ɗauka ba a shuka komai a cikin ta ba. Sannan kuma yadda ka ga masara idan ta taso, akwai lokacin da take yabanya ta yi lullulub, da zaran ta riga ta yi goyo, ba ta gama ba, abin da take jira shine a karya goyon a sare ta. In ta riga ta yi goyo, aka karya goyon aka sare ta, dan Allah duk yadda zaka ba ta ruwa, ka sa mata taki, ka ji yadda ita daɗi, za ta koma kafin lokacin ta goyo? To haka shi ma ɗan adam yake. In shekaru ya riga ya ja, za ka yi gidan sama da ƙarfin ka yanzu, amma a bari ka gani shekaru ja, kai da kanka za ka sako daga sama. Wallahi saman bai haihuwa ko?
Yanzu da kake da ƙarfi da ka ga mace na baka sha'awa, yawwa, akwai lokacin da za a kai ba ta ita kake ba. Sannan di yadda za a ji yadda kai daɗi ko me za ka ci, ƙarya kake ka ce sai ka dawo yadda kake a matsayin matashi. Tafiya ta riga ta yi, ta tafi. To haka Allah subhanahu wa ta'ala yake. To shi yasa kaga Allah madaukakin sarki ya ce wa andirhum yawmal hasara, awa mutane gargaɗi da kashedi da jan kunne, idh qudiya al-amru, lokacin da ita kanta mutuwan nan da kake gani akwai lokacin da za a kashe ta, wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Da haka Allah sai ya ce inna nahnu narithul arda, mu ne muke gadin ƙasa, gadanta, wa man alaiha, da duk wanda ke bayanta. Yanzu to tashbihin da Allah subhanahu wata'ala ya at-tamsili, ya buga abubuwa da wasu abubuwa, da lokacin da duniya take gangarewa, take tafiya ƙarshe, da lokacin kuma mutane ke gyara ta. Shi yasa Allah ya ce inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha, duk abin da ke ƙasa mun sanya shi zinatan laha la zinatan lakum, kwalliya ga ita duniyar ba gare ku ba. Yanzu gidajen da ke unguwan nan da aka gina su kaf, dalla kai dan adam ɗin kai ne kai kwalliya yanzu, ko ƙasar ce aka yi kwalliya da gidajen? Ƙasar ce, tunda ai baka iya ɗaukar gidan ka tafi da shi da inda za ka tafi da shi. Shi yasa ya ce zinatan laha, kwalliya ga ita ƙasar, la zinatan lakum, ba kwalliya gare ku, linabluhum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna. Allah ya ce sai mun sanya ma alaiha sa'idan juruza, da kuma lokaci zai zo. Kaga yadda kaga wannan teburin ko wannan tiles din, akwai lokacin da duk abin da aka gina na duniyar nan na ci gaba, haka Allah subhanahu wataala zai mata. Shi yasa Allah ya ce wa yas'alunaka anil jibali, suna tambaye ka ba ma gine-ginen da kuka duwatsun duniya. Allah ya ce fa qul yansifuha rabbi nasfa, kace Ubangiji zai sheke su shekewa, fa yazaruha qa'an safsafa. Haka Allah zai bar ƙasa ta koma fako kaman tiles ɗin nan mai santsi. Allah ya ce la tara fiha wajen wala amta, ba za ka ga tudu ba ko gangare. Allah ya rusa duniya, ce kowa ya tashi. Da kuma bayyanar Annabi sallallahu alaihi wasallama fa, daga ran da Allah ya aiko shi fa ɗaya ne daga cikin alamomin tashin kiyama ƙanana. Komawar Annabi zuwa ga Allah fa, rasuwar shi ɗaya ne daga cikin alamomin tashin kiyama ƙanana. To sai ka lissafa ka gani, yau ana maganin hijira 1400 da wajen ɗari huɗu da wani abu. Eh, sannan kuma ga alamomi da ya faɗa ƙanana, ya ce za su yi ta bayyana, kuma muna ganin suna ta bayyana. Daga ciki akwai mautul fuja, mutuwa to an inspect. Kuna zaune tare da mutum kuna fili, sai dai ka ji ya ɗauke wuta, ka taɓa shi sai ga ya mutu. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Amma mutane a haka kowa sai yake so sai ya shantake kafa. Sannan daga ciki taqarubuz zaman, lokaci ya matse, mutane ba su gane ba. Yanzu na sha faɗa ma wasu, na ce yanzu kun ga idan an zo watan Ramadan yanzu, ba yanzu ana maganan ko kwana 60 bai kai ba, to kana iya yanzu a ga ce maka an ga watan Ramadana, ran da aka gan shi ka ɗauka ya kwana ɗaya ko biyu da fitowa. Ko kun san cewa watan Ramadana ya fito, ran da ya fito ka ga ka ɗauka ya kwana ɗaya ko biyu da fitowa, ɗaya ne daga cikin alama na cewa wannan duniyar Allah ya kusa rusa ta, kowa ya tashi. Shi yasa manzon Allah ya ce daga cikin asharatus sa'a za a samu intifakul akhilla, kumburin jinjirin wata. Sannan ga at-taqarubuz zaman, lokaci ya matse. Don haka Annabi ya faɗa cewa alkiyama ba za ta tsaya ba sai Allah ya mai da lokaci ya kusanci juna. Shekara nan gaba sai ta dawo kamar wata ɗaya, wata ɗaya kamar sati ɗaya, sati ɗaya Allah ya mai da shi kamar kwana ɗaya, kwana ɗaya Allah ya mai da shi kamar awa ɗaya. To Allah azzalimi ne? A wancan shekarun a baya, shekara 1000 da ya wuce, ba su da kowane wasa'il, daga jaki sai doki sai raƙumi. Kai ka ɗauka awa 24 ta zamanin Annabi awa 24 ce irin ta wannan zamanin? Wala ba iri ɗaya ba ne.
Lokacin da ba su da wasayil irin waɗannan, tsawon dare da wuni da aka yi musu ba tsawon dare da wuni ba ne irin ne. Kai, ai maka mota yanzu, ai maka mashin, ai maka jirgin sama, ga salula, ga waye. Tafiyar da ya kamata mutum yi wata ɗaya yana yi, kai sai ka yi ta cikin awa 4, kuma kana tsammanin a ban maka tsawon dare da rana irin nasu. Wallahi bai ma yiwa, ya saba ma adalcin Allah. Shi yasa ga su Turawa, duk da duniya za su gina, suka gane lokaci yana da muhimmancin da yanzu a ƙasashen Turai irin waɗannan jiragen na ƙasa ai sun yi masu mugun gudun da wani zaka ga inda zai je aiki da safe ya kai daga nan zuwa Lagos, kuma zai je aiki ya dawo. Duk waɗannan ababen abincin nan yanzu da suka fito mana da shi mai saurin nan, ba saboda ba lokaci ba ne aka fito da wannan abincin mai sauri, ko kuwa? Ai mana, ai saboda ba lokaci ne. Eh, minti 1 an gama komai, ka gani? So mutane ba su gane cewa abubuwa na caccanza. Yanzu a da idan ana maganan fura, in za a dama ta a gida, kowa ya san gayan ake ɗaukowa shine dawa, a sa a ƙwarya, a ɗauko ludayi a sa, ƙirƙi ƙirƙi har a gama dama. Amma yanzu saboda ba lokaci, da an ɗauko gayan furan cikin bulanda za a sa ƙir. In baka gane ba lokaci, wallahi shikenan. In ka gane ba lokaci, shikenan. In za ka tashi kai abin da ya kamata ka tashi kai, ka gani? To shi yasa Allah sai ya ce walillahi mirasus samawati wal ardi. Gadan sammai da ƙasai ba na kowa ba ne, nashi ne, zai kashe kowa. Da shi yasa yanzu ana nan ana ta rigima. Duk wanda yake gidansa na ƙasa ne, in an rushe ya yi ƙoƙarin ya na bulo. Eh, unguwar da babu titi suna neman a yi musu titina. Inda babu local government suna nan suna neman a yi musu local government. Inda ba jiha ba ne suna neman a ba su jiha. Inda babu service suna neman a kai musu service. Wanda yake gidan shi na ƙasa ne yana nan yana ƙoƙari ya gidan sama. Wane ne, wane ne, duk haka Allah zai ban mutane sai sun gama gyara duniyar kaf, shi kuma ya rusa ta ce ko ya tashi. Kuma wallahi tallahi tana zuwa, za ta zo, ka gani? To shi yasa kaga sai yake cewa gadon sama da ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah ne. Nan malam ya taƙaita, bai kawo hadisai da yawa ba wanda suke tsoratawa akan hana zakka. Amma ƙarƙashin sa yutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, da sannu za a yi musu lalas da dukiyar da suka tara gobe alƙiyama. Hadisi ya zo daga al-Imam Abu Hurairah yake cewa duk mutumin da ya tara kuɗi ya ƙi taimakon mutane, ya ƙi yin aikin Allah da kuɗin, billahi ladi sai an mayar da kuɗin an a siffar kumurcin maciji, ya nannaɗo shi tun daga ƙasan shi har saman shi. Haka zai dinga nannaɗe shi, ya nannaɗe shi, ya zo ya tsaya daidai bakinsa, ya sare shi, ya zuba dafi, yana cewa ni ne dukiyarka da ka tara a duniya, sai ka ɗanɗani bala'in da ka tara. Shine sai yutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Wallahi sai mun yi musu lalas da abin da suka tara da shi gobe alƙiyama. Saboda haka kuɗi in ya shiga hannun mutumin kirki, ma dalla da kuɗin. In kuma ya shiga hannun wanda ba mutumin kirki ba, to sai da hali. Kuma kullum muna faɗa wa mutane, muna cewa talauci yana da advantage, yana da disadvantage. Eh, ko kuwa? Yawwa, ya fi yawa yana da shi. Bari in faɗa maka ka ji, inda da lokaci in na faɗa maka za ka gane. Ko ka san cewa tunda Allah ke aiko annaba, mafi yawancin annabawan waɗanda suke samu su bauta ma Allah su addini marasa kuɗi ne? Ko ka san cewa tunda Allah ke aiko annabawa, tun daga annabi Nuhu har zuwa annabin ƙarshe, galibin duk wanda suke tashi su rigima da annabin manyan gari ne masu kuɗi ne? Ko ka fahimci haka? Yanzu ba mamaki watakila kana zuwa ai harkokin addini da kai dan baka da kuɗi. Da Allah zai baka kuɗi, in ba sa'a ba, to kuma juya za ka yi da kai za ka koma rigima da addini. Ana yi kowa ana yi? Eh, ana yi. Duk da zaman kawo aya mun ce Allah ne ya ce kalla innal insana la ya daga, dan adam yakan yi dagawa an ra'ahu sagana, saboda ya ga yana da wadata. Eh, to shi yasa kaga malamai sun yi saɓani tsakanin alfaqiru sabir da agani shakir.
Wannan talaka ne bai da kuɗi ya haƙura ya ba Allah, wannan kuma yana da dama ta duniya shi ma sai ya ba Allah. To waye ya fi a cikinsu? Saboda wallahi haƙiƙantakar mutum ba ta fito maka sai lokacin da ya samu kuɗi. Eh, kuma na ba da asamin ku zagaya garin nan kaf yau da daddare, duk inda kaga za a yi wata ɓanna ta a zo a gani, ku je ku bincika, za ku ga manyan gari ne ke yin ta. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh, eh, sun suke ne? To, ku je ku bincika ku gani, duk inda ake wata ɓanna a nan garin, in dai ɓanna ce ta kai a zo ta a zo a gani, to ka je ka bincika, za ka ga manyan gari ne ke yin ta. Manyan gari ne ke yin ta. Eh, yanzu cikin waɗanda suka tattara a wajen karatun nan, wake da biliyan 10 nan wurin? Eh, kaga wani ya ce sai ni. To ka sani ko ni ma in na dafa biliyan 10 an ya jan bakin da zai yi. Ka gani? To wannan yana ciki. Shi yasa kaga Suratul Kahfi ta ƙunshi abu guda biyar. Kowanne yana da tashi fitinar. Ilimi yana da tashi jarrabawa, kuɗi na da tashi jarrabawa, mulki na da tashi jarrabawa, sannan ‘ya'ya haka. Dalilin kawo labarin wadda lahum matsalar rajulaini, ka ba su labarin mutum biyu, ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Mutum ne Allah subhanahu wata'ala, abokai ne guda biyu, Allah ya bashi kuɗi. Allah kuma sai ce kiltal jannatayn atat ukulaha, waccan gonan ta ba da duk abin da ake so ta bayan na arziki, walam tadlim minhu shay'a, ba ta tauye masa komai ba. Wa fajjarna khilalahuma nahara, muka cika gonar tashi da ƙoramu. Wa kana lahu samarun, Allah ya ce yana da dukiya. Wata rana kawai an zo ana tattauna, fa qala li sahibihi, ya ce wa abokinsa, wa huwa yuhawiruhu, yana tattaunawa da shi, ya kalle shi ya ce masa ana aktharu minka malan, ka dai san na fi ka kuɗi ku, wa azzu nafara, kuma ka san na fi ka jama'a. Allah ya ce wa dakhala jannatahu zalimun li nafsihi, aka shiga gonan yana mai zaluntar kansa, ya kalli tarin tilin dukiyar ya ce qala ma adunnu hadhihi abada. Ya ce kai, wannan dukiyar ta, ka san akwai wanda kai kake ganin ya tara kuɗi, kana ganin ba yadda za a yi wannan ya talauci ko? To a gurin ka ne kai kake ganin ba zai talauci ba, a gurin Allah bai na ashiyatin wadaha ya mai da shi matsiyaci ya fi komai sauƙi. Eh, ya ce ma azunnu hadhihi an tabi da hadhihi abada. Kai, wannan dukiyar ta ba fa na tsammanin akwai lokacin da za ta ƙare. Wa ma azunnu sa'ata qa'ima. Yace alkiyama da kake ta magana, ya ce ni ban ɗauka ma da gaske ne fa akwai alkiyaman nan ba za ta zo. Eh, kana ta magana kana cewa a duk tsoron Allah a yi kaza saboda alkiyama, wane ne wane ne. Yace to ni wallahi ban ɗauka ma cewa alkiyaman nan akwai ta ba. Wal in rudutti ila rabbi, kuma ka kaddara ma ci alkiyaman nan da gaske ne akwai ta, inda za mu koma gurin Allah, la ajidanna khairan minha munqalaba. Wala yadda ka ganna babba a nan, a can ma ni babba ne. Kaga yadda abin nan. To irin waɗannan misalan suna nan a Ƙur'ani da Allah subhanahu wata'ala ba. So maganan zakka tana daga cikin manya-manyan matsalolinmu. Shi yasa in babu gwamnatin musulunci akwai abin da zai ka taso. Yanzu ba maganan haraji ya taso ba, ana ta kayya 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 akan haraji. Eh, kuma su sun ce ba gudu ba ja da baya sai an yi harajin nan. Eh, to wanda Allah ya ba kuɗin da za a ɗiba shikenan, ko kuwa? Yawwa. Amma a tsarin musulunci, inda yanzu akwai gwamnati, kun san a ƙa'ida ya kamata a ce tana monitoring ɗin duk wani wanda yake da kuɗi. Idan lokacin zakka yayi, akwai kwamiti da aka kafa, shine wal amilina alaiha. Aikin su kawai shine bibiyar zakkan nan, wani nawa yake da shi. Kuma ita wannan zakkan fa akan karɓo ta ne daga talakawa, daga masu kuɗi, amma yadda ita zuwa gaba. Shi yasa Allah ya ce kai la yakula dunatan bainal aghniya minkum, saboda ba a so kuɗi ya dinga zagayawa Tsakanin mawadata kawai shine dalili. Sannan in ba Allah ba, zai baka kuɗi a ce a shekara ka kasa kuɗin 40, ka ɗauki ɗaya ka ba Allah, ka riƙe 39? Amma ɗan adam saboda mugun baƙar ruwa, wani wannan ƙwaya ɗayan ma ya bayar, sai an je lahira an samu matsala da shi, ko kuwa? To shi yasa ka ganin Allah madaukakin sarki ya ce, malam ya ce, wa qala ta'ala, Allah ya ce, yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ranar da za a ƙona su a cikin wutar jahannama, fatukuwa, sai ai musu lalas, biha, da ita dukiyar da suka tara ko ita wutar, jibahum, goshinsu. An san fatukuwa ai, ba daga nan aka samu almikuwa ba, dutsen guga. Yadda ka ga a nan duniya za ka zo ka sa dutse sai ya yi zafi, ka ɗauko ka goge kayanka da shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka tara kuɗi ka ƙi yin aikin Allah da shi. Wannan Qur'ani ne, ballantana wani ya zo ya ce ai hadisin nan a dai duba, alga ta malam, ko ya inganta ko bin a'a. Haka za a tattara dukiyar a mayar da ita wuta. Wallahi haka za a dinga ɗauko ta ana danna ta a jikinka. Shine fattukuwa biha jibahu, goshin ɗan adam. Ka san ko a nan duniya aka ce a sa ayon a wuta sai yayi ja, a dinga ɗauko shi ana danna maka a fuska. Sannan wa junubuhum, da sasannin jikinka, sannan wa zuhuruhum, da bayansu. Ko a nan duniya aka sa a wannan wutar ta nan ayon yayi zafi, a ce kwanta, sai ka kwanta, a ɗauko shi a danna maka shi a baya a ja. Alga ta malam, akwai bala'i ko babu? To ballantana a cikin wutar jahannama. So kak ku ɗauka cewa wayan waye take kiran sallah ne taka ce? Eh? So ballantana a lahira. Kuma manzo Allah ya faɗi cewa wannan wutar da muke amfani da ita ta duniya ba, kaso ɗaya ce cikin kaso 70 ta lahira ba. Wanda suka san NNPC, wutar da ake amfani da ita wajen mai, ko suka san gidan rodi wanda za a ɗauko bodin mota a saka shi cikin wuta, ƙasa da minti 5 kaga ta narka shi, ko na maƙera. To duk wutar da ke duniya ka tattara ta, annabi ya ce ka nan a ce wutar ta lahira a zo. Sai yasa Allah madaukakin sarki zai ce hada ma kan da kanku ya to faduqu ma kuntum taknizun. Dan haka na kaɗan da na bala'in taskar da ka tara ta duniya a arziki a duniya. Wa qala Rasulullahi, manzon Allah ya ce, ma min sahibi zahabin, babu wani ma'abucin zinari, wala fidda ko azurfa, la yu'addi minha haqqaha, wanda ya riƙe ya ƙi ba da haƙƙin Allah a ciki, illa kana yawmul qiyamati, face sai ya kasance ranar alƙiyama, suffihat lahu safa'iha min narin, an ƙona sasannin jikinsa da ita na wuta, wato a jahannama kenan. Sai an mayar da ita narkakken ƙarfi, sannan a dinga kwarara masa a ciki. Fa uhmiya alaiha fi nari jahannam, sai a ƙona shi da ita a cikin wutar jahannama. Wa tukwa biha jabinuhu, a ƙona sasannin jikinsa, wato jambuhu, sasanninsa, wa jabinuhu, da goshinsa, wa zaharuhu, da bayansa. Kaga daidai da waccan ayar ai, wa yuwassa'u jismuhu, za a yalwata jikinsa, laha, ga ita wutan, kulli ha, ga baki ɗaya, wa in kathurat, ko da ko ta ainihin wato yawa. Wannan shine abin da za a yi. Sai na Abakar, zakka, Allah madaukakin sarki ya haɗa a cikin Alƙur'ani tsakanin sallah da zakka kusan guri 28. Allah madaukakin sarki aya ta farko zai ce wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Kaga ku tsaye da sallah, sannan ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'in. Sannan aya ta biyu Allah madaukakin sarki ya ce wa id akadna mithaqa bani isra'ila illa Allah wa bil walidaini ihsana salata wa atuz zakata, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allah bima ta'maluna basir. Sannan Allah ya faɗi nagarta, daga ciki ya haɗa sallah da zakka, ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum, ba nagarta ba ne kaɗai mutum ya zo ya ce bari ya fuskanci gabas ko yamma ya bauta ma Allah. Allah ya ce walakin dal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Sai ya ce wa atal mala, Zaka ɗauki kuɗinka ka bayar, ala hubbihi, kana son kuɗin zaka bayar. Allah ya ce wa zaka ba? Zawul qurba, ɗan uwanka na kusa, wal yatama, kaga da marayu, wal masakin, da miskinai, wa ibn sabil, da mutumin da yake matafi, wasailina wa fir riqabi. Sannan ya ce wa qama salata wa ata zakka, sannan a tsayi da sallah, a ba da zakka. To shi yasa muke cewa haƙoƙin da zaka ci karo da su a Qur'ani haƙƙi biyu ne, imma haƙƙin Allah ko haƙƙin bayan Allah. In ka shigo masallaci kai sallah, wannan tsakanin kai da Allah ne, kai ta shafa. Amma in lokaci yayi na zakka, akwai kaya a hannunka, to haƙƙin mutane ne, ciro ka ba su. In ka shigo masallaci kai sallah, lokacin zakka yayi, ka riƙe haƙƙin mutane, ka ƙi sako kaya, to billahi allazi la ilaha illa huwa, sallar nan da kai wallahi ba zai warware matsalar ka tsakaninka da Allah ban an tafi lahira. Shi yasa ga sai na Abakar ya faɗa sanda wasu suka hana zakka, suka ce ba za su bayar ba, ya ce la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakka. Yace ya rantse da Allah sai ya yaƙi duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Ba yadda za a yi Allah madaukakin sarki ya zo ya ambata a cikin Qur'ani wa'annan guraren, sannan kana musulmi ka zo ka ce ka yi imani za ka yi sallah amma ba za ka yi zakka ba. Allah ya ƙara faɗa: innal ladina amanu wa amilus salihati wa qamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sannan akwai alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyahum wa aqimus salata, baka ga waɗanda aka ce ku tsaye da hannunku ba, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Sannan akwai lakin rasikhuna fil ilmi minhum wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wal muqimina as-salata wal mu'tuna az-zakata. Sannan wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir ulaika sanu'tihim ajran azima. Kaga Allah ya faɗi sallah da zakka, sannan ya alakanta su da imani da Allah da kuma ranar lahira. Sannan ya ce wala qad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum. Allah ya ce ina tare da ku, la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli. In kuka tsaye da sallah, kuka ba da zakka, kuka yi imani da manzannina. Sannan akwai inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un. Sannan da waktub lana fi hadhihi ad-dunya hasana wa fil akhirati inna hudna ilayka qala azabi usibu bihi man asha'u. Allah sai ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay'in, rahamata ta yalwaci kowane irin abu. Sai ya ce fasa aktubuha lil ladina yattaquna. Kaga da sannan zan rubuta rahama ga waɗanda suke jin tsoro wa ituna zakata walladina hum bi ayatina yu'minun, wanda suka yi imani da ayoyina, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan da ya ce fa in tabu wa qamus salata wa atawuz zakata fa khallu sabilahu. In sun tuba, sun tsaye da sallah, sun ba da zakka, Allah ce ku ƙyale su, inna Allah ghafurun. Sannan fa in tabu wa qamus salata wa atawuz zakata, Allah ya ce fa ikhwanukum fid din, yan uwanku ne a cikin addini, wa nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. To haka zaka samu gurare kusan 28 Allah yana faɗan sallah sai ya haɗa da zakka. To sai maganan tafsiri na zakka da waye da waye da waye suna nan da yawa. Ga kissa ta ashabul janna da Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari, wanda wasu matsaloli da mutane suke gani muna ta fama da su a wasu gurare, billahi allazi la ilaha illa huwa, yana da alaka da yadda mutane suka riƙe haƙƙin Allah suka ba sa bayarwa. A kasuwa ne, a munafikai ba Allah ce a wala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn ba? Ba sa ganin yadda muke jarraba su kowace shekara sau ɗaya ko sau biyu? Sun la yatubuna wala hum yadhakkaru. Ku je ku lissafa ku gani. Na ba da assignment, za ku ga in mutum yana da kuɗi yana taimakon mutane da kuɗin, na rantse da girman Allah, ko ba musulmi ba ne, Allah sai ya tsare dukiyar daga faɗawa bala'i, sai dai in sun haɗu da Allah a lahira ai abin da za a yi. Eh, za ka tara kuɗi turo shi ne jarrabe ka da shi, ba sai an faɗa maka ba. Amma da yawan mutane ba sa gane wannan. Allah cewa inna balawnahu, sai mun jarraba su, kama balawna ashabal jannati, kamar yadda muka jarraba ma'abuta gonan nan, iz aqsamu, Lokacin da suka yi rantsuwa da Allah cewa la yasrimunnaha musbihin, sai sun je sun girbe amfanin gonarsu da asuba. Bawan Allah ne yana da gona. Gonan nan da yake da ita, in yi amfanin gona a shekara, sai ya raba shi gida uku. Ɗaya ya raba wa mutanen gari, ɗaya ya ajiye a gida don ciyar da iyalan, ɗaya ya siyar don ya saka kuɗin don buƙatar sa ta yau da gobe. To su ‘ya'yan ba su sani ba, wannan kaso ɗayan da yake rabawa ya ba mutane shi ke sa Allah ke tsara dukiyar. To ana nan ana nan, a shi abu bai musu daɗi. Suka ce to billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ran da babansu ya mutu, billahi allazi, wannan abin da babansu yake na ɓata dukiya, a ce duk yawan gonan nan da amfanin da aka yi samu, a ce wai baba ya raba shi gida uku, wai a ɗauki kaso ɗayan nan duk yawan nan a raba mutanen gari, to billahi allazi ba zai yi ba. Shine Allah ya ce iz aqsamu, lokacin da suka yi rantsuwa da Allah, la yasrimunnaha musbihin, sai sun je sun girbe amfanin gonansu da asuba bayan baban ya rasu. Sannan wala yastasnu, da suka ɗauki wannan alwashin, Allah ya ce ko istisna'i ko insha Allah ba su ce ba ma. Da suka ɗauki wannan ƙudurin sai sun yi haka, Allah sai ya ce fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'im. Sai Allah ya tura mala'ika ya kewaye gonan, kafin su tashi garewa ya an ƙona gonar saboda mugun bakin nufi. To in wannan bakin nufin kaɗai yana sa Allah ya tura mala'ika ya je ya ƙone gona ga baki ɗayanta, to dan Allah ya kuma wanda akwai kuɗin a hannun shi ya kamata ya yi abin da ya kamata ya ƙi. Allah ya ce fa asbahat kasarin, ta waye gari kaman wani yankin duhun dare. Fatanado musbihin, da asbata suka kira junansu, aka ce jama'a ani gudu ala harsikum, mu je mu yi sammako a girbi amfanin gonan nan in kuntum sarimi. Fantalaku, suka tashi, wahum yatakhafatu, suna ɓoye mutanen gari, ba sa so kowa ya san cewa sun fita. Lokacin da suka fita, Allah mataukakin sarki yake cewa fatanado musbihin ani gudu ala harsikum in kuntum sarimin. Fantalaqu, a cikin abin da suke faɗa shine Allah ya dakulanna hal yawma alaikum miskin, duk wani miskini da kuka san babanmu na taimaka mai a yau, billahi allazi ka ku bari ya shigo gonan nan, tunda mun fita ba wanda ya ji labari. To in sun ji labari ma wani ya ji, wallahi ka ku bari kowa ya shigo. Allah ya ce wa gadau ala hardin qadirin, suka waye gari akan wata buguwar bakar ruwa da suke da iko akan ta. Falamma ra'auha, lokacin da suka hango gonan, kalu, suka ce inna ladalun, wai dai ko da an bata hanya ne. Yanzu kamar nan yanzu ka tashi ka tafi gida, ba ka bari gine-gine ne ba, da safe sai kaga gurin nan ba ginin. Su ma masu ƙasar ba su yadda ba daidai ake tafiya ba. Su su ce laifin talaka ne, talaka ya cewa ya ce laifinsa ne. Amma da za a yi tirafi a yadda kowa ya yadda da kuskuren shi, kuma a yadda a koma za a gyara wa. Kaga sunan yanzu da suka samu matsala sai suka ce qalu ya wailana inna kunna zalimin, sun yadda cewa sun yi ba daidai ba, amma asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina ragibu. Ubangiji yayi kusa zai musanya mana, lalle muna kwaɗayin abin da ke gurin Allah. Kaga da suka gama, Allah sai ya ce musu to kadhalika al'adab, wani abin da ku gana muku azaba ce ta duniya dan ku dawo ku gyara, wal azabul akhirati akbaru, azabar da zan muku a lahira in ba ku gyara wallahi ta fi girma inda kun sani. Saboda haka mutane a ji tsoron Allah. Maganan zakka bai ƙare ba, amma za mu taƙaita a nan. Duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi kaya, to dan Allah ya daina riƙe kayan mutane. Yawwa, mu wallahi sallar ka in ka zo kayi ko kiyamul lailin ka ko azumin nafilan ka, ka san ana shegantaka a ƙasar nan malam. Eh, kaga mutum ga kuɗi ya ƙi taimakon mutane, amma an zo har wani tattake kai ke za a haɗa sahu. Ko kuwa kaga mutum ga kuɗi a hannun shi ya ƙi taimakon mutane, amma kuma yana ta ƙoƙarin azumin nafila na Litinin dawa. Kai zai amfana. Ka gani? To mu a nan ƙasan Allah ya jarrabe mu, ibada ta kuɗi tana wa mutane wahala. Amma in ka tafi ƙasashen Laraba, in ka ga wani yana aiki da kuɗi, na rantse da Allah za ka ɗauka kuɗin ba ta hanyar halal aka same su ba, ko na kuɗi tsantsa na halal wanda babu shubha a ciki. Amma ka zaga ana aikin Allah da su. To shi yasa za ka samu duk da lokaci yayi akwai misalai da yawa. Yanzu lokacin da yanzu ana ta maganan bara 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 a nan ƙasa.
Ko? Ana ta maganan bara-bara. Yanzu ba kowa ba ne zai yadda ya ce bari ya kawo mana biliyoyin kuɗi ya aje don aikin addini. Wani yana ganin nan da duk ya kawo biliyoyin kuɗi ya ajiye, in ya ganni da mota mai ke ɗauka zai cikin kuɗin da ya kawo ne na siyo mota nake hawa. In ya ganni da wannan shaddan mai kyau nasa, to tunaninsa fa kuɗin fa da ya kawo ne. Eh, a karama kallawa ya fara canzawa. Shi fa Allah bai mai bakin ciki ba ya canza mai, amma shi yana ganin ba zai yiwu ba ya kawo kuɗi. Shi yasa sai kaga sai mutum ya kwashi kuɗin mutane da ya kamata ya bayan na zakka, sai je gina musu makaranta ko gina masallaci, saboda yana ganin ba zai ba wani hannu da hannu ba, ya amfana da wa, ya amfana da wannan kuɗin. Haka mutane suke yi, mugunta ne. To shi yasa nan ƙasar, na ji lokacin da muka je Sudan, na ziyarci makarantu sun kai guda takwas. Duk makarantar da na je, babu makarantar da take da ɗalibi ƙasa da 1000, kuma a cikin ɗaliban akwai ɗalibai 'yan Najeriya. Abin da zai baku mamaki, shi yasa muke cewa a zamanantar da karatun allo, system ɗin a raba shi da bara. Wayannan ɗaliban suna cin abinci sau uku, da safe da rana da daddare, kuma suna da gurin kwana mai kyau, kuma ba sa bara. Wa ke ɗaukar nauyinsu? Wallahi ba gwamnati ba ce take ɗaukar nauyinsu, ba iyayensu ba ne. Masu kuɗi ne ake samu sai su gina waƙafi. Wannan waƙafin shi ke riƙe da ɗaliban da malaman makarantar da albashinsu da komai. An gane? Misali, an gina wannan gurin, wani sai ya zo ya gina supermarket da kayan da ke ciki na kasuwanci, sai ce wannan supermarket ɗin gaba ɗayanta ya ɗauka ya ba makarantar ta gudanar da kasuwanci don riƙe wannan gurin masu makarantar. Kuma za ka samu irin waɗannan guraren na kasuwanci da aka giggina aka ba santar don ta riƙe, ba guri ɗaya ba. To nan fa masu kuɗi. Dala din Najeriya, faɗa mu wace makaranta ce ka sani tana da ɗalibi guda 1000 ko sama da 1000, suna cin abinci da safe da rana da daddare, sannan kuma ba bara suke ba, sannan ba gwamnati ba ce ke ɗaukar nauyi, masu kuɗi? Dan Allah din Najeriya, faɗa mu makaranta. Kuma fa a binciken da aka yi, Sudan ɗin nan gaba ɗayanta fa a lokacin tattalin arzikinta wallahi bai wuce Kano da Legas ba. Amma kuma ana yin wannan. Yasa Bahaushe yake cewa mai zuciya ake faɗawa biki, bawa ba mai dukiya ba. Mu Allahumma nan in dai kaga gogoriyan mutanen mu, to sai in siyasa ta fitowa na zai tsaya takara. In an zo za a endorsing ɗin wani abu, wani miƙe ya bashi biliyan 1, wannan ya bashi miliyan 500, wannan ya bashi kaza. Amma addini ko kwanan nan wannan mai harkar draman da ya bari, Yusuf Harun ko Haruna Yusuf da ake ce mai Baban Chinedu. Ko? Ya zo ya same mu a Zamfara da wani fasto ya musulunta. Da ya musulunta hannuna, so lokacin da muna magana da shi, ko wanda suka bibi labin sun gani, ya ce wallahi bai taɓa tsammanin, bai taɓa sanin haka harkar da'awa take cin kuɗi ba sai da ya shigo system ɗin. Da ma yanzu akwai waɗanda fa yanzu kwanan nan muna da fasto, ba wai gama garin mutane ba, fasto fasto waɗanda suka musulunta, waɗanda gidajen haya suke so a kama musu inda za su zauna. Sai a hankali. Mutum yana da arziki da kuɗi, kuma ka tura mai evidence ya gani, amma irin wannan aikin na addini ganin yake idan ya kaman kai yi ma alfarma ma ba. Eh? Shi yasa nace na rantse da Allah, in ka cire yaƙi, ban san wani abu a duniya da yake buƙatar kuɗi kamar da'awa ba. Amma galibin masu kuɗin ganin suke yi kaman in sun taimaki addini ma kaman kai suka yi ma alfarma. Shi kuma Allah abin da ya ce, man amila salihan fali nafsi, duk wanda ya aikin ƙwarai to kansa yawa. Hujjar su cewa shine wai in an ba da kuɗin ana cinyewa. Ko kai ba ka riga ka bayar ba, ina ruwanka? Yanzu wannan ayar da muka karanta cikin Suratul Tauba, ai kafin ita abin da Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu inna kathiran minal ahbari war ruhbani Da yawa daga cikin malaman Kiristoci da Yahudawa, Allah sai ce la ya'kuluna amwalan nasu bil batil. Allah sai ce wallahi suna cin dukiyar mutane ta hanyar ɓanna. Ko? Sannan bayan wannan wasu duna an sabilillahi, kuma suna hana mutane su bi tafarkin Allah. Amma tare da suna cin dukiyar mutane ta hanyar ɓanna da fa shaidar Allah, da Allah ya sa mabiyan idan an ce su kawo sun daina kawowa. To yau wani malamin addini ya kira na musulunci ya ce a kawo kuɗi. Sai kuma wani fasto sai ya kira sai ya ce a kawo kuɗi. Ana za ku tara kuɗi? Sannan ku dawo duk ƙasar nan ba a taɓa malami ƙwaya ɗaya ba na addini da ya mallaki jirgin sama. Private jet. Akwai malamin? Amma wancan addinin akwai ko babu? Me yasa duk da hakan an ce mabiyan su kawo kuɗi suna kawo ko ba sa kawo? Eh? Kuma Allah ne ya ce fa la ya'kuluna, wallahi suna ci. Amma kai zaka ga mutum ga aiki sai an ga wani ya musulunta ko wata jama'a sai kaga hankalin kwata shi. To akramaka Allah, wallahi yanzu akwai aiki a gaban ku. Shi a matsayinsa na musulmi wannan matsalar ba tashi bace, bata shafe ba. Saboda haka muka faɗa muka ce muna buƙatar kuɗi gaskiya dan aikin addini. Kuma ba za mu ci ba za mu daina neman kuɗi ba dan aikin addini. Wanda ya ga dama ya kyautata zato ya bamu, wanda ya ga dama ya je kunda mazagi ya maganganun banza, za a haɗu a gaban Allah. Kwanan nan nake ba da labari na ce akwai wani fasto da ya musulunta, yana fara cocin shi da komai fa, yana wa'azi, matashi ne. Ban yi aune ba ranan nan ya koma aski a nan Kawo. Daga Jos ya musulunta, ya haƙura ya bar cocin ya dawo nan garin yana zama. Ya zo mutumin da yake yana da coci da mabiya da kawai malam ya musulunta ya dawo addinin musulunci. Ya zo nan Kawo muna tare da shi, yanzu sunansa Yusuf, ya yi aure. Akwai ran da nan zan zo karatu, na zo na same shi a gidana da mata har ta haihu. Na ba shi kuɗin mota na ce haƙuri ya koma. Ran nan zan yi tafiya. Na yi tafiya da daddare wajen ƙarfe 12 na kira shi. Sai matar ta ɗauki waya sai ta ce min baya nan. Na ce bai nan yanzu ƙarfe 12 na dare yana yana? Sai ta ce min ya tafi gadi. Mutumin fada fasto ne a da, yana da coci, ya shigo addinin musulunci, amma saboda sakacinmu an kasa riƙe shi da yanzu ya yi aure a musulunci. Yanzu shi ya tafi ya ji ya yi gadi da daddare. Na ce me ya faru? Wai inda yake askin an sai da wajen. Eh? To zan samu lokaci zan je inda aka ya sake kama. Yanzu ya sake kama wani shago 200,000. Zan je zan yi live gurin, zan sa ya sa account ɗin shi, wanda ya ga dama zai taimaka mai ya taimaka mai. Kuma insha Allah zan yi. To wannan fa shine sakacin mutanen mu fa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Za a dan yi haƙuri zai yi.
To me tambaya?
Saboda rashin lokaci, kamar yadda kai bayani. Abin da ya shafi sallah wajen ikama.
Na ɗauka za ka yi magana akan zakka ne.
A'a, ana ji.
Kakka saukar da mu daga maganan kaya ne.
Ya, abin yana da hau kamar da bai. Shekarun baya a wayona, in za a ikama sai an daidaita sahu kafin imam ya ce bismillah. Ina gani a yanzu kafin a daidaita sahun an yi ikama sannan a zuwa ce. Da ikama da sahun wanne ne farko?
Eh, farko tukunna a fara daidaita sahu, sannan a yi iƙama.
To ina so da Allah mu dai ko saboda rashin lokacin ne ya sa.
Wani lokaci ko sallan ma bai kamata a tayar ba sai an tabbatar an daidaita sahu.
Yawwa.
Shi yasa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa kaga din aka zo za a tada sallah din sai ya ce safu sufufakum itadilu wala takhtalifu. Wani lokaci ma sai ya sa wani ya bi sahu sahu daga farko har ƙarshe an daidaita sahu. Amma yanzu in ka ce zaka dinga bin wannan, wani sai ya ce ya daina zuwa sallah masallacin, matsa mai zaka yi. Sai ce kawai ya zo malam mutane yan zafin addini kawai a ce sahun ma malam sai an zo an ka lura. To matsala ne. Sannan shi kuma manzon Allah in an zo in ana sallah sallallahu alaihi wasallama, yadda yake gani ta gaba a sallah yana gani ta baya.
Wannan yana daga cikin kususiyar Annabi. So duk abin da ya faru a sallah, ko daidaita sahun ne ba a yi ba, bayan ya daidaita shi aka lalata sahun, in an gama sallah Annabi yana gani. Saboda yadda yake gani ta gaba haka yake gani ta baya. Sannan akwai ƙananan abubuwa da ake gani ana rena su, kuma suna daga cikin ababen da ke jawo matsala. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure. Wa alaikum salam. To.
Lokacin ya fidda zakka ya yi kamar bai fitar ba sai ya rasu. To, kafin a raba gado za a fidda zakka?
A ƙwarai, ai haƙƙin mutane ne. Shi yasa akwai abubuwan da ba a buƙatar a dinga yin jinkiri in ba da lalura ba. Shi yasa kaji malam ya faɗa cewa in ba da wani uzuri na shari'a ba. Ka lura? Inda wani haƙƙi ne na Allah tsakaninsa da shi can, shikenan. Amma in dai haƙƙin mutane ne, to sai an cire. Ka lura? Shi yasa akwai abubuwa na shari'a inda mutane sun san su da ba za a yi wasa da su ba. Ka gane? Al-Imam Sa'idi yana cewa wal khata'u wal ikrahu wan nisyanu asqatahu ma'budun ar-rahman, lakin ma al-itlaf yasqutu al-badal. Ka gane? Yanzu kana tafiya da mota akan hanya, kai ka bi ka'ida, ka zo ka tsaya inda ya kamata a tsaya, sai wani sai mota ta kwato mai, sai zo ya samu motar ka sai da ke ta daram. Sai bincike ya nuna cewa kuma kuskure ne ba ganganci ba ne. Ka gane? Ba za a kama shi da laifin kuskure ba a musulunci, amma motar kai da ya lalata masu ya gyara. Saboda yanzu wannan haƙƙi ne nawa? Haƙƙi ne na mutane, sai ya biya wannan haƙƙin. Wannan shine ka'ida. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.